Godiya ta har kullum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Fatan alkhairi ga dukkanin 'ya'yan musulmai a ko'ina suke. Allah kai mana shiri na musulunci. Addu'a ta kuma har kullum ga ƙasata take a bar alfaharina. Godiya ga Allah da ka kawo mana zaman lafiya. Ka kunyata masu son ganin sun saka mu a cikin ƙunci da uƙuba da gararin rayuwa. Ya Allah, ka karya lagon bayan masu burin ganin sun cunkusawa ƙasata, sun tarwatsa ƙasarmu. Mu ba mu san su ba, Allah ka san su. Ya Allah ka san su, ka kakkarya su. Ya Allah, idan ba mu san su ba ka san su. Allah kai musu mugun kamu. Ya Alladifu, ya Alhayyu, ya Alƙayyum. Allah kai mana maganin su don arzikin manzanka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Godiya gare ku masoyana. Allah ya haɗa fuskokinmu da alheri. Amin summa amin. Na gode sosai. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi gidan aljanna. Haka zalika kuma ina kai godiya ta ga Allah mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kawo muku wannan ɗan littafi. Tsira da amincinsa kuma su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Amin summa amin. Uwar gida. Sunan littafin namu na yau kenan. Littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, game da nishaɗantarwa. Yau dai kun ji inda akalan labarin namu ya dosa, uwar gida. To gare ku uwar gidaye. Yau labarin namu a kanku zai tashi. Fatan za ku ba mu aron hankulanku tare da kasa na zomayen wajen sauraron mu ji mai uwar gida za ta yi. Aka ce uwar gida ran gida. To bari mu gani. Allah ya sa uwar gidan ta zamo ta gari. Farko, littafi na ɗaya. Littafi ne kuma da na sadaukar da shi ga Anti Jamila Zamsi, wadda nake yi wa fatan Allah ya ba ta lafiya. Amin summa amin. Kuka take yi, yarinya ce ‘yar ƙarama, ‘yar kimanin shekara 6. Ummanta ta jawo ta ta rungume ta. Ki yi haƙuri Fatima, tun ɗazu kike kallo. Nake ta lalube a cikin ɗakin nan ko zan samu wani ɗan abin da za ki ci domin ki rage yunwar da ke damunki, amma ban samu ba. Ki haƙuri Fatima. Fatima ta kasa yin shiru saboda ita yarinya ce, bata san babu ba, bare ta gane cewar ai babu abin da za ta ci a gidan, shi yasa ba a bata abincin ba. Umma ta ce, ɗauko zani na goya ki. Fati ta je ta ɗauko zani, Umma ta goya ta. Zainab kuwa da ta kasance ‘yar budurwa ce mai shekara 16. Ta goya hannayenta cike da tausayin ƙanwar tata. Ba yunwar cikinta ce ta dame ta ba, a'a, yunwar da ƙanwarta take ji ita ta tsaya mata a rai. Tana son ƙanwarta sosai domin ita kaɗai ce da ita. Ba ta son ta ga damuwarta. San babu yadda za ta yi, da tana da maganin da za ta yi ta bar kukan da ta mata, domin yunwa suke ji, ba su samu abinci ba, kuma ba ta damu da abin da za su cin ba. Umma ta jijjiga Fatima yayin da Fatima take ta kuka ƙasa-ƙasa, muryarta har ta dashe. Sayid ne ya shigo cikin gidan da sallama. Umma, yaya nake ta jin kukan mutumiyar tawa? Wa ya taɓa mini ita? Me aka mata? Me ya same ta? Umma ta ce, rikici ne kawai dai ta take ji da shi. Umma har da goyo kuma, to kwanto ta, kawo ta. Umma ta kwanto ta, Fatima. Umma ta kwanto ta, Yo cinyar Sayid ta zauna, ta kwantar da kanta a jikinsa tana ajiyar zuciya. Ya sa hannu a aljihu ya ɗauko mata ƙunshin fanke guda huɗu na 20 da ya siyo mata. Ya buɗe mata ya sa mata a gabanta ta fara ci. Ya ɗan kalli Zainab, "Malama, ya na ganki a kwance, me kike yi? Ki tashi ki shirya mu tafi makaranta." Ta ɗan yi wani gajeren tsaki, "Yau da ƙyar ne ma in zan iya zuwa makarantar nan." Sayid ya ce, "Saboda me?" "Saboda bana jin daɗi ne." Ya ce, "Da Allah ki ƙwarara jikinki, ki tashi ki shirya mu tafi, kin ji? Lokacin tafiya ya kusa, ni ma yanzu zan je na yi wanka na dawo." Ya miƙe, "Fatima, zauna na je na dawo." Umma ta ce, "Sannu Sayid, an gode." Yana fita ya ci karo da yaro a soro yana tallan taliya 'yar Hausa 'yar murji. Ya lalubi ₦50 wadda babansa ya bashi kuɗin makaranta, ya ba wa mai taliyar, ya ce, "Shiga ciki ka kai musu na ta 50." Shi kuma ya fita. Allah sarki. Yaron nan ya shiga ya sallama ya shigo, "Wai gashi a ɗebi ta 50," in ji wadda ya fita, "ya bani kuɗin." Zainab ta ce, "Kawo mu gani, nawa nawa ce?" "20 20, uku 50." Ta ɗebi guda ukun ta shiga kicin ta samu ɗan guntun barkono da albasa ta jijjiga ta kalace, ta samu guntun manja a gwangwaminsu ta haɗa ‘yan yaye yayanta ta hura wuta ta ɗora tukunya a kai. Take ta yi wa Allah godiya da ta ga ta soma wani irin yanayi, ta samu ragowar farin magi cikin lokaci ƙanƙani ta ɓararraka musu, sai kuwa ta hau ƙamshi saboda albasa. Take ta shiga wanka, tana fitowa ta juye musu taliya a faranti suka ci suka ƙoshi. Tuni Fatima Bintu ta ware ta ci gaba da wasanta har da guje-guje saboda ta ji ta ƙoshi. Allah sarki, yunwa kenan. Zainab ta kwala mata kira, "Zo ne miki wanka mu tafi makarantar. Kin san yanzu sai zai shigo, kada mu ɓata masa lokaci." Cikin lokaci kankani suka gama shirin su na tafiya Islamiya, suna fitowa suka samu Sayid a waje. Ya ce, "Yauwa, kun shiryo ko? Taho Fatima Bintu na ɗauke ki, kada ki gaji." Nan take saɓe ta a kafaɗarsa suna tafe suna hira da Zainab. Sai da suka ajiye Fatima a ajinsu suka wuce nasu ajin. Malam Nasiru da Malam Bashir maƙotan juna ne, maƙotakarsu ta zame musu amintaka domin duk dare tare suke cin abinci a ƙofar gidansu. Haka idan za su je wajen gaisuwa ko wajen ɗaurin aure tare suke tafiya. Shimfiɗar da suke yi ƙofar gidansu zaman hira shi ya sa har wasu maƙota suke tunanin ‘yan uwa ne, su ma suke zuwa su zazzauna. Maimakon su tsaya yin hira mara amfani, sai Malam Nasiru yake fito musu da littattafai na hadisi da Alkur'ani suke ƙaran junansu wajen karantawa. Malam Bashir shine mahaifin Sayid. Lokacin da yake ta haihuwa shi mai ɗakinsa da sai ake samun wabi, wato ‘ya'yan suke mutuwa. Cikin ikon Allah sai da Sayid ya haifi Aliyu Haidar sannan ya zauna. Shi yasa yake kiransa da Sayid, kuma daga kansa haihuwan ta tsaya. Malam Nasiru kuwa dama bai taɓa haihuwa ba sai akan Zainab. Zainab sa'ar Sayid ce domin tare aka yi goyonsu da Sayid ɗin. Ita take ce masa Sayid saboda abokanan wasan juna ne tun ba su da ƙanne, tare suka taso. Har kuma yaushe suna tare da junansu, ko a nan gidansu Zainab ko a gidansu Sayid ɗin. A cikin iyayensu kuma duk wanda zai yi wa ɗansa abu to tare zai yi wa ɗayan. Shi ya sa ma sai aka rinƙa tunanin ko ‘ya'yan mutum ɗaya ne. Ga waɗanda suke ganin su kamar ‘yan biyu kuma suna nan su ma. Ko Umma ko Inna, wato babar Sayid, kowanne yana yi wa ɗayansu wanka. Idan ya yi wa ɗayan wanka to zai yi wa ɗayan, in ya yi ma ɗayan wankin kaya to zai yi wa ɗayan ma. Wadda aka cire tas ya sa a kwabarsa, kowanne da kayan kowanne a gidansu. Idan Sayid ya zo gidansu Zainab to da kayan sawansa a wurin, in Zainab ta je gidansu Sayid ita ma da kayan sawanta a gidan. Da aka tashi kai su makarantar firamare ma, makaranta ɗaya aka kai su, aji ma ɗaya aka sa su. A makarantar Islamiyya ma makarantar su ɗaya, ajin su ma ɗaya. Haka kuma amintaka da zumunci da ta ginu tsakanin Umma da Inna. Don idan wannan ta gama abin da take yi to za ka ga ta kai gidan ɗayan su ci suna hiran ban dariya da abubuwan rayuwa. Wannan kenan.
Shekarunsu Zainab da Sayid goma goma a duniya aka haifi Fatima Bintu. Yarinyar ta kasance fara kyakkyawa mai shiga rai. Nan da nan ta shige zukatan iyayen da yayyanta. Yawanci ta fi wuni a wajen inna, sai dai idan Sayid da Zainab sun dawo daga makaranta to sun karɓi renon Fatima kenan. Sayid yana matuƙar tsananin son Fatima, ya ƙi jinin ya ji tana kuka, sai ki ga har zani yake sawa ya goye ta. Ya iya reno tamkar mace. Komai idan ya samu na Fatima ne, ko me ya samu na Fatima ne, ko da makaranta ya je duk abin da ya saya Fatima sai ya rage wa Fatima ko bata je ba. Ko yaushe innansa tana tsokanarsa, anya Sayid zaka bari mu aurar da Fatima kuwa a waje? Ko dai kai zaka ɗauke ta a yi 'yar gida ne? Sai dai kawai ya yi dariya domin yana da shiru-shiru, bai fiye yawan hayaniya da korafniya ba. Miskili ne sosai, ba kamar Zainab ba da ta kasance sarkin karaɗi, yawan surutu kamar me. Wani lokaci fa idan suna tare ta dame shi har yake ce mata, wai ba kya gajiya da surutu ne? Ta ce to ai ni mamaki nake yi ma, mamaki kake bani ba kaɗan ba, sai ka kusan wuni baka yi magana ba. Wai kai kan idan kai shiru baka yi maganan nan ba bakinka baya maka ciwo ne ko kuma wari? Sai dai kawai ya yi murmushi. Idan ka ji bakin shi to da Zainab ne, idan kin ga fara'ar shi ko kuma walwalarsa to ya ga Fatima cikin nishaɗi ne ko kuma tana wasa da dariya. Allah sarki Tima. Shekarar Fatima 4 ya matsa wa Malam Nasiru sai da aka sa Fatima a makarantar boko da Islamiyya. A lokacin da suke secondary school, a lokacin kuma Malam Nasiru Allah ya yi masa rasuwa. Wani lokaci sai kaya su ƙare babu kuɗi, shi yasa jarin baya zuwa ko ina ya lalace. Allah sarki rayuwa kenan. Idan na ce zan muku bayani, ba zan iya kwatanta muku tashin hankali da damuwar waɗannan bayan Allah ba, inda suka samu kansu a ciki. Umma ta jikkata sosai, damuwa da tashin hankali na rashin mijinta. Zainab ta sha kuka da damuwa na rashin mahaifinta. Kullum Sayid yana kusa da ita yana rarrashinta da bata haƙuri na rashin mahaifinta. Shi ma abin ya dame shi domin sun shaƙu sosai da Malam Nasiru. Ba a zancen amininsa kuwa Malam Bashir, domin Malam Bashir ya kaɗu da mutuwar abokinsa amininsa kuma ɗan uwansa. Duk sai yake ji baya jin daɗin duniyan gaba ɗaya. Sai dai kawai yawaita istighfari da hailala da salatin manzo da ya yawaita sannan ya fara samun nutsuwa. Daga nan ya tattara lamari ya miƙa wa Ubangiji lamarinsa, domin ya san shi da ya tafi ya yi rashi da ba zai maye gurbinsa ba. Duk daren daɗewa za su je su tarar da shi. Malam Bashir mutum ne mai amana da iya riƙon alƙawari. Daga nan ya fara tallafawa rayuwar iyalan Malam Nasiru daidai ƙarfinsa. Duk sanda inna ta gama abinci za ta zubo na rana, za ta zubo na dare a kawo gidan Malam Nasiru. Su kuma suka ƙara da abin da suke da shi su ci. Rayuwa ta yi wuya a haka. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, kuma aka ce sai Allah. ‘Yan uwa sun watsar da lamarinsu, babu wani wanda yake ƙoƙarin taimaka musu da komai. Haka ya sa Umma take ɗaɗɗaura ɗan kayan miya da busasshen wasu abubuwa irin su daddawa, barkono, citta da dai sauransu. Nan ma me saboda maƙota sun ƙi bari jarin ya ɗore saboda karɓan bashi. Duk jarin ya ƙare, ita kuma ba ta iya hana su. Shekaran da suka zana jarabawa qualifying su, a lokacin ne Allah ya wa innan Sayyid rasuwa. Wannan mutuwa ta kaɗa su ba kaɗan kaɗan ba. Kafin mutuwar innan Sayyid, don abin sai da ya kai ga baban Sayyid kwanciya ciwo. Sayyid ya fige duk ya rame, ya shiga damuwa, ya koma wani abin tausayi saboda rashin innarsa, ga babansa ba lafiya. Umma ce ta riƙe, ta rinƙa rarrashinsa, take kula da shi da kalamai masu daɗi, ta rinƙa kwantar masa da hankali. Sai da ya rinƙa samun nutsuwa a hankali a hankali, babansu ya fara samun sauƙi. Amma yawan tunani da damuwa suna damunsa. Shekara ɗaya da mutuwarsa, mutuwar Inna Amin, Amma Malam bai dawo daidai ba, yana fama da laluran hawan jini saboda damuwar da ya sa wa ransa. Haka ne ya sa ‘yan uwansa suka aura masa wata ‘yar uwarsa Goggo Marka. Goggo Marka ba ta son Sayid saboda tana ƙyashin baiwar kyawu da basira da ƙwaƙwalwa da wayo da Allah ya ba wa Sayid. Hakan da Sayid ya fuskanta sai ya janye jikinsa da yawan shiga gidan. Da yake a shago yake kwana dama, wanka kawai yake shigar da shi gidansu, sai ɗaukan abinci. Tun su Zainab da Fati suna shiga gidan, rashin ganin fiska ya sa suka ɗauke ƙafarsu. Goggo Marka ta ƙi yadda su yi wata mu'amala da Umma, don haka ma ta ƙi amincewa ta riƙa ba su abinci kamar yadda Malam Bashir ya yi umarni. Shi kuwa Sayid bai gaya masa cewar Goggo ba ta ba su abinci ba saboda kwaɓarsa da Umma ta yi. Umma tana ƙoƙarin neman abin kanta domin ta rufa wa marayun 'ya'yanta da kuma kanta asiri. Sayid kuwa ya haƙura da zama a gidansu, koyaushe yana shagonsa yana karatunsa. Idan ya gaji yakan shiga gida su ci gaba da hira da Zainab. Fatima kuwa ajinta biyu a firamare, shekarar ta 6, amma duk wasu ƙananan kalmomin Turanci Sayid yana koyar da ita. Yarinyar ta iya kamar wacce take makarantar kuɗi. Wa zai sa ta a makarantar kuɗi? Abinci ma da ƙyar suke samu su ci. Makarantar gwamnati ce, sai dai tana samun kulawa a ɓangaren karatun a wajen yayarta Zainab da Sayid. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah, lokacin zana jarabawarsu ta gama sakandare ya kusa. Zainab tana zaune tsakar gida, ta ji ƙawarta tana ta sallama, amma bata ji ta ba. Har sai da ta shigo ta taɓa ta, sai kuma ta firgita. La, Sadiya, yaushe kika shigo? To ina ta sallama baki ji ba, ina Umman Fatima? Ina Umma da Fatima? Sun tafi gidan suna, ke kuwa Zainab tunanin me kike haka? Ina ta sallama baki ji ba. Kin fara sauraron samari ko? Wani ne ya fara canza miki ra'ayi ya caja miki kai? Zainab ta ce ni asuwa, shekara na 18 kwata-kwata, wa zan saurara? Mutane suna da yawa ba kaɗan ba, suna da yawa, suna ce mini suna son ki. Ni ma na san mutane da yawa sun zo sun ce suna sona. Amma ni ba na sauraron kowa. Haka kawai kai ɗan talaka ba kowan kowa ba. Ba ka da gata gaba da baya sai na Allah. Yaushe za ka yarda da ruɗin samarin yanzu su cuce ka, su gama maka daɗin baki, ka shiga gidansu ka ga wulaƙancin da zai biyo baya. Gatan ka ɗaya, ka samu karatu nan gaba, sai ka samu abin yi zai fi maka a matsayinka na ɗan talaka. Sadiya ta ce wallahi al'amuran rayuwa yanzu sun fara damuna. A ce bawa ka rasa ₦10 ta kanka. Zainab ta ce ke 10 ce ma take miki kike magana. Ni ai na manta rabona da na riƙe kwandala ta kaina. Sadiya ta ce shi yasa kika zauna kina faman wannan tunane-tunanen mara amfani? Ko kusa ina tunanin jarabawar nan ne kawai, ga abin da ya haɗe mana da sauka. Kina kallon 'yan ajinmu sun fito da anko har kala biyu, shadda 'yan rini da kuma atamfa. To ko wannan kaɗai ma aka bar mu da shi, da me za mu yi? Bare kuma dole ka ɗan tara 'yan uwanka kai ma a yi maka tuwon sadakan nan da ake yi a kowace ɗaliba. Sadiya ta ce ga masu soye-soyen nan irin na cincin, ga walima da aka ce kowace ɗaliba za ta yi wa kanta daban. Zainab ta ce wallahi ban damu da wannan ba Sadiya. In ba ka da gashin wance, ai ba za ka yi kitson wance ba. Wanda dai ya zama dole shi ya dame ni. Ni kuma ɓoyewa nake yi domin kada Umma ta ji. Yanzu sai ta tashi hankalinta ta rinƙa son nema sai ta yi mini ko da anko ne. Sadiya ta ce ko ni kuna burge ni ke da ummanku. Babu wanda zai kalle ku ya ce talauci ya dame ku saboda kuna da godiyar Ubangiji kuma kuna da kyau, gaskiya ba ku da kwaɗayi, rayuwarku ya mini. Allah sarki, ga dai Fatima Bintu, yarinya ce 'yar shekara 8 amma ta san mutuncin kanta, ko fita irin na yaran nan bata cika yi ba, kuma ba za ka taɓa ganin ta tana cin abu ba, za ta zuba maka ido. Idan ka bata ma ba za ta karɓa ba. Ku da Ba ku da uba ma fa kenan. To ni a yanzu abin da ke damuna a gidanmu, kina ganin tarbiyyar gidan nan namu neman lalacewa take. Ƙannena duk karatun neman karatun gagaran su yake yi saboda babu. Yaya za mu yi? Sun gwammace su yi ta yawo bin maƙota ana aiken su, ana ɗan yafa musu abinci, ko kuma su bi gidan amare suna fama da wanke-wanke da shara don kawai su samu abin da za su ci. Haka rayuwa za ta ɗore mana a haka? Gashi ummanmu ta daina komai, ta rena babanmu saboda ya kasa riƙe ta, ya sakar mata wahalar mu. Dole idan bai nemo ba, idan bai samo ba, kaɗan za a kawo a girka. Haka dai dole ta nemo ta bamu, mu yi ta faman siɗe hannu, yara suna nan suna wawa. Zainab ta ce, to Allah ya kyauta mana wannan rayuwa. Ya za mu yi? Anya kuwa an san halin kuncin da talaka yake ciki a wannan ƙasa tamu? Ɗan ruwa da wutan nan da za a bamu ma, a ba ma talaka abun ya gagara. Tabbas shugabanni ba su san halin da talaka yake ciki ba, har ta kai ta kawo, ta kai matakin da za mu rinƙa kwarfar ruwan rijiya mai kauri da ƙasarsa da komai, shi za mu sha, da shi za mu yi wanka, mu yi wanki, mu yi girki. Yanzu ga shi rijiyoyin ma sun kafe, babu ruwa. Kina kallon yadda muke sammakon fita tun asuba mu bi layin tuƙa-tuƙa, sai mutum ya kai kusan azahar kafin ya samu ruwa. Ga wahala, ga nisa. Ya ilahi ya lillahi, muna azabtuwa da wahala. Yayin da su kuma shugabanni suke fantamawa da dukiyar talaka yadda suka ga dama. Allah, Allah ka kawo mana sauyi. Ya Allah, kai ka kawo mu. Gashi damuna ta kusa, za mu samu ruwan sama, rijiyoyinmu su farfaɗo, za mu samu wadatar ruwa, abincin gona ya zo, ko abinci zai samu. Sadiya ta ce, to in banda abinki, idan amfanin gona ya zo ma, za su kawo mana kyauta ne? Zainab ta ce, ba za su kawo mana kyauta ba, amma za mu samu sauƙi da araha. Haka ne kam, duk mutumin ƙauye idan ya yi noma, ya noma kayan amfanin gona, to ba zai bar shi ya zo ya sayarwa, ba zai sayarwa talakawa da sauƙi ba. Sai wani mai kuɗi ne zai saya a hannunsa, ya sallami ɗan ƙauyen ya yi tafiyarsa, shi kuma mai kuɗin da ya saya ya zuba su a cikin shago, ya kai kasuwa ya rinƙa sayarwa bayan Allah da tsada, tamkar shi ya yi wahala. To wannan wani irin yanayi ne? Matsalar da ƙasarmu take fama kenan. Masu kuɗi ne za su yi ta zaluntar mutane, yayin da wannan shugaba namu yake iya ƙoƙarinsa. Amma ina, ba yadda zai yi. Magana ta gaskiya, don magana ta gaskiya, Buhari ba za ka iya gyara Najeriya ba kai kaɗai. Idan kuma ka ga ka gyara Najeriya, to magana ta gaskiya sai ka ɗauki wasu halaye uku wadda ba naka ba, ka ɗauki aronsu. Domin matsalolin Najeriya a fili yake, ba wadda bai san su ba. To Allah ya kyauta wannan zamani, Allah ya fitar da mu lafiya. Amin summa amin. Umma ta dawo ta same su suna hiransu. Au, Sadiya, ke ce kika zo kike taya mutumiyar taki zama? Ni ce Umma. Tun bayan fitar ku na zo, ina wuni? Lafiya lau, ya su umman taki? Suna nan kalau. Fatima ta ce, ya Sadiya, ina wuni? Lafiya lau Fatima, yarinyar kirki. Ina jin daɗin yayan nan da kike ce min, sunan da nake kwaɗayin ƙannena su rinƙa gaya min kenan, amma ba za su faɗa ba. Ke kuwa ƙawayen yayarki da na yayan ma kike kiransu. Zainab ta ce, ki rinƙa koya musu a hankali, kina kwatanta musu, za su rinƙa koya suna faɗa miki. Ta ce, kayya kayya dai, ai an bar kare tun ranar su tubani, sai dai addu'a kawai, Allah ya shirya mana su. Ta amsa da amin. To bari na tafi. Ta miƙe ta mata rakiya har ƙofar gida. To sai mun haɗu a makaranta. Allah ya kai mu. Sadiya ta yi sallama ta shigo gidansu. Hayaniyar babarta ta fara jiyowa tun daga soron gida. Sai da ta ƙarisa shigowa ta fuskanci cewa da babanta take, yana zaune gefe ɗaya ya dafe kansa da hannuwansa yana cewa, anya Delu, Ko ke kika haife ni iyaka kenan. Haka kuma ko ba ke kika haifi 'ya'yan nan ba, ba za ki yi musu haka ba. Ai bai kamata ki taimaka musu su yi lalace ba. In ba za ki taimaka musu su yi karatu ba, za ki rinƙa ɗora musu talla? Ta ce talla fa ya riga ya zama dole na ɗora musu, tunda baka kawo abin da zan dafa musu su ci ba. Dole ne su yi tallan nan su nemo abin da za mu ci, abin da zan ciyar da su, tunda kai ka zama sahorami, ka kasa riƙe mu, ka kasa riƙe ko da cikinsu. Ya ce to ya zan yi Delu, kin san albashin nan nawa ba yawa yake da shi ba. Ni lebura ne, ƙaramin ma'aikaci ne, gashi har yanzu watan ma kusan kwanakinsa nawa kuɗin nan namu ba su samu ba. Kuma ko sun samu a yanzu ma mun riga mun cinye su a bashi, domin duk na yi awo da su, na karɓi bashin na awo na kawo mun cinye a cikinmu. Yanzu ma idan na karɓo kuɗin dole na biya bashi, tun da dai da gaba ma muna so a bamu bashin. Wannan kuma kai ya dama, ni ba abin da ya dame ni ba kenan. Ya ce na ji, amma dai na roƙe ki da ki ƙyale yaran nan su rinƙa zuwa makaranta. Malam, da gangan fa kake ganin laifina, ya kake so na yi ne? Yaran nan in sun je makarantar nan koro su ake, a ce kayan su duk ya yayyage, ya yi dotti, babu kuɗi, sai an canja musu kayan makaranta. To ka canja musu mana, da ka canja musu ai da sun koma makarantan. Kai ka so yanzu da ka ɗinka musu kayan makarantar ai da sun koma. Sadiya cike da takaici ta rinƙa share hawaye, ta san babansu yana iya ƙoƙarin shi. Dole ce kawai ta sa shi hakan, domin ba shi da yadda zai yi ne. Tabbas haka rayuwa take, ko ni kaina ɗan Hamza na fuskanci wasu abubuwa. Tabbas wasu iyaye suna ɗora wa 'ya'yansu talle ne saboda ba su da yadda za su yi. Dole ne suke sawa su yi tallen ɗin, ba yadda za su yi ne. Amma wasu kam wallahi son zuciyansu ne kawai. Haka zalika wasu mazajen suna iya ƙoƙarinsu a kan 'ya'ya. Haka ya kai su, ba yadda za su yi ne. Kai talauci, kai talauci, ya Allah ka raba mu da talauci. Amin summa amin. Uban ya ce amin Sadiya. Ita bata san zancen da take a zuciya fito fili ba ma. A gidansu Zainab kuwa, Zainab tana zaune tsakar gida, Umma ta leƙo ta ga Zainab tana zabga uban tagumi tana tunani. Ta san dalilin tunanin ‘yarta, ita ma kullum da shi take kwana, duk da ta san ‘yarta tana gudun ta damu, hankalinta ya tashi. Ita ko Umma ta san da maganar anko da saukar abubuwan da duk za a yi, da abubuwa da za a yi. Ta fi ‘yarta damuwa ma ba kaɗan ba, domin ba ta da yadda za ta yi, shi yasa take nuna mata kamar bata san komai a kai ba. Fatima ta yi sallama ta zauna a tsakar gida ta sa kuka. Zainab ta ɗago kai a firgice, lafiya Fatima, me ya same ki? Wa taɓa ki, me ya faru? Cikin shekar kuka ta ce sun koro ni, wai ban biya kuɗin makaranta ba. Zainab ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka mana maganin wannan matsala, ki yi haƙuri Fatima, Allah zai kawo yadda za a yi a biya miki. Na ce ya Zainab, ba komai nake ji ba, ban san tsawon lokacin da zan ɗauka kafin a sami kuɗin ba, a biya kuɗin makarantar nan na koma ba. Gashi ana ta yi mana aiki, kin san mun kusa jarabawa. Na tsani na faɗi a jarabawa ko na gaba, ko ban zo ta ɗaya ko ta biyu ba, raina ɓaci yake yi. Ta ce babu komai Fatima, da sanin Allah, Allah zai kawo mana mafita. Umma ta goge hawayenta ganin Fatima ta nufo ɗaki, Sayyid kuma ya shigo da saurinsa, sallama ya yi kwala kiran Fatima, me ya dawo da ke gida lokacin tashi bai yi ba? Ta maraice to ya Sayyid, ya zan yi, koro ne suka yi wai ban biya kuɗin school fees ba. Ya lalubi aljihunsa ba komai a cike, juya da sauri ya koma shagonsa. Iya bincike da zai a shagonsa babu kuɗi sai ₦30. Wayar sai ya ɗauka ya fita, ya je sai da wayar a arha banza. Ya dawo har Fatima ta cire kayan makaranta cike har gurin zama kike nema ma, to sa kayan mu tafi. Umma ta ce don Allah Sayyid ka bari, kada ka takura wa kanka, kai ma fa ka sani halin da kake ciki na fafutukar haɗa kuɗin jarabawa. Ya ce haba Umma, namu ai mai yawa ne, Nata kuwa ai kaɗan ne. Ba za a yi sakaci ta zauna a gida ba, bare yanzu da suka kusa zana jarabawa, daga ita sai kwanan jarabawar barin firamare, aikin ga ba za a yi sakaci ba. Ga kenan Umma, dole mu kula da nata, ba yadda za a yi. Haka ne Sayid, to an gode, an gode, an gode Sayid, Allah kai ma ya dubi lamarinka. Mu ce amin. Suna fita Zainab ta shigo ta shiga banɗaki, Umma ta sa mayafi ta fita. Ta shiga gidan wani maƙocinsu Alhaji Nura. Alhaji Nura mutum ne mai kuɗi, maƙocinsu ne, ya san halin da suke ciki, bai taɓa yunƙurin tallafa musu ko da da abinci ba, bai taɓa taimaka musu ba. Ya san sarai suna kwana da yunwa, amma a gidansa sai a ci kaji da lemu, a ci abinci mai yawa har ma a zubar, a kwanta a yi bacci a huta. Irin masu kuɗin nan ne da basu damu da damuwar kowa a rayuwa ba, daga kansu sai iyalansu. Dama matsalar Najeriya kenan. Ta yi sallama tsakar gida, matar tana daga falo ita da mai gidanta, ta amsa a yatsine. Alaikis salam, wace ce? Ki shigo mana. Ta shigo ta zauna kan kafet ta gaishe su, matar ta amsa wadda ta ci suna Samira. Samira ta ce lafiya? Umma ta ce zuwa na yi dama ko da ɗan wani aiki da za a rinƙa yi muku kuna biya na. Ku taimaka min koda da aikin da zan yi. Alhaji Nura cewa ya yi da matarsa, wannan kuma wace ce? Kin san ni ba na son yawan kwashe-kwashe. Samira ta taɓe baki tare da cewar matan wannan maƙocin naka ne Malam Nasiru wadda ya mutu. Ya ce aiho, wannan ai mutumin kirki ne, ba shi da sa ido irin na mutanen unguwar nan, kuma mutumin yana da kirki. Akwai abin da za ta riƙa yi miki ne sai a ɗan bata ta riƙa yi? Eh to, da yake mai aikin mu ta tafi ganin gida, ta zo ta ɗan riƙa yi mana aiki kafin ta dawo. Wankin yara ne guda biyu, sai wanke-wanke da shara. Duk wata ina bata 3,000. Alhaji Nura ya ce to kin ji, za ki iya mata? Ta ce zan iya Alhaji, ba damuwa. To ki fara daga yau. Ta ce to. Ta tashi ta shiga gida ta gyara ta yi wanke-wanke, ta wanke kayan makarantar yara duka. An ta yi mata sallama ta tafi gida, ta gama duk aikin da za ta yi. Ana shiga gida kuwa tana shigowa Fatima ta taso ta tare ta. Umma ina kika je ne? Na dawo daga makaranta ban ganki ba tun ɗazu. Allah sarki. Zainab ta fito da saurinta ta riƙe hannun ummanta. Umma ina kika shiga tun ɗazu fa muka dawo? Ta kamo hannun yaran nata ta rungume duka. Ina gidan Alhaji Nura. Zainab ta ce gidan Alhaji Nura kuma? Haba umma, me ya kai ki gidajen mutanen nan? Ke da kike hana mu kwaɗayi, kina cewa mu rinƙa haƙuri da abin da Allah ya hore mana. Umma me ya kai ki? Kada mu rinƙa zulama da kwaɗayi akan abin da ba namu ba. Ta ce ni ma ba wani abu ne ya kai ni ba, neman halak ne, zuwa ne na tambaye su aiki da zan rinƙa musu suna biya na. Fatima ta ce umma wanke wanke da shara kike nufi? Umma wallahi wannan aiki da wahala, kamar baiwa, kin zama baiwarsu. Kada ƙawaye na su rinƙa tsokana ta su ce mini ‘yar mai aiki. Ta rungume ta tana kuka. Kada ki damu Fatima, neman halak ne, sata ce kawai aibu. Zainab ta ce umma ni dai gaskiya da baki je neman aiki gidan mutanen nan ba, saboda gaskiya ne ban ji daɗi ba, kuma ni maganar gaskiya umma ina gudun wulaƙancin su, kada su zo su wulaƙanta mana ke akan abin banza. Babu komai Zainab, zan kiyaye duk wani abin da na san zai sa su su mini wulaƙanci. Zan kiyaye, zan kula da komai, da raina da lafiyata. Zainab ba zan bari ku wulaƙanta ba. Ina sane da saukar ku saura kwanaki 32, anko da za a yi na yaran nan ko da ɗaya ne ba ki da shi. Ga tuwo da za a yi na sadaka ko kaɗan kaɗan ne ya fi a ce ba a yi komai ba. Ya kamata a yi sadakar ko babu komai a yi kaɗan ne. Ki yi haƙuri, komai lokaci ne, na sani wata rana sai labari. Hakan ma mu gode wa Allah da ya ba mu ikon da za mu zo mu samu mu share miki hawaye. Mu gode wa Allah. Allah sarki. Amin amin. Wani yaro ne ya shigo da kwano a hannunsa ya sallama ya miƙa wa Umma kwanon ɗin.
Wai ga abinci, in ji Anti Samira. Ta ce to. Ta karɓa, shinkafa da miya ce aka haɗa har da ƙanzon da aka zuba miya a kai. Ta miƙa wa yaron nan nata, yaranta ta ce ku ci, na san yunwa kuke ji. Fatima ta ce Umma, ki zauna mu ci tare. Ku ci, na fi so ku ci ku ƙoshi tukunna. A'a Umma, ba zai yiwu ba, in dai ba za ki ci ba mu ma ba za mu ci ba. Ba yadda ta iya, ta yi haƙuri ta juya abincin, to ku zauna mu ci. Suka sa hannu suna cin abincin tare, sun ci rabi Umma ta cire hannunta suka ci gaba. Suka ci, sun kusa cinyewa Zainab ma ta tashi. Fatima ne ta ƙarisa suka sha ruwa. Da yamma suna tafiya makarantar Islamiyya, Zainab ta ce Sayyid, in ka san ɗazu Umma ta je gidan Alhaji Nura wai neman aiki? Sayyid ya ce haba dan Allah, me zai kai Umma wannan aiki? Dan Allah kada su je ta kai saboda wannan abu su yi mata wulaƙancin da bai kamata ba. Ta ce bai mata wulaƙanci ba, kuma sun ɗauke ta za ta rinƙa yi musu wanke-wanke da shara, wai duk wata za su ba ta 3,000 har da wankin yara, wai 3,000 kwanaki 30. Gaskiya ya yi kaɗan, duk da neman halak ne, amma ba laifi kwana 30 neman halak ne, ya fi zama haka tunda 'yan unguwan ba za su bar ta ta yi sana'ar ba, sun rinƙa karɓewa a bashi kuma ba bata suke ba, sai a tsitsinke duk jarin da za ta haɗa a karya shi. Allah ya hore mana abin da za mu yi, in Allah ya yarda Umma za ta ji daɗi, sai ta manta da wannan ƙunci da wahalar da muka sha. Zainab ta ce amin Sayyid, Allah ya taimaka mana. Ya amsa da amin. Kullum Umma tana shiga ta yi wanke-wanke da shara da wankin kayan yara wadda aka cire, ta gyara musu komai fes. Da zaran ta gama ba za ta zauna ba, za ta yi musu sallama ta yi fitowarta. Yawancin lokaci idan Fatima ta dawo daga makaranta, sai ta dawo sannan Zainab za ta dawo, sai dai ta shiga gidan Alhaji Nura wajen ummanta. Wani lokaci su Umaima da Hafiza, wato ‘ya'yan Samira, su ma suna tasowa. Yaran suna son su yi wasa da Fatima, amma Samira tana kiran su ta tura su ɗaki. Wai ba ta so su yi wasa da ‘yar mai aiki domin ganin su take yi kamar ba cikakkun mutane ba. Abu ne ma irin na yaro da Fatima ba za ta rinƙa shiga gidan ba, to ita dole ne duk inda ummanta take tana nan. Amma Zainab bata taɓa shiga gidan ba. Idan Zainab ta dawo daga makaranta ta ga ƙofar gidansu a kulle da makulli, sai ta zauna a ƙofar gida ta samu yaro ta aika ta ce Umma ta bata makulli ta dawo. Dama Umma ta fuskanci haka, to daga zarar lokacin dawowar makarantar Zainab ɗin yayi, sai Umma ta bawa Fatima makulli ta miƙo mata. Zainab ko sai ta buɗe gida ta shiga, ta yi shara, ta yi sallah, ta yi abin da za ta yi. Idan da abinci ta ci, idan babu ta jira ummanta ta shigo da rabonta na gidan Alhaji Nura su ci. Ranar da wata ya cika, ranar Alhaji Nura ya ba wa Umma albashinta, ita ko bata cire ko kwandala ba, ta ba wa Zainab gaba ɗaya, ta ce ta je ta yi anko makarantar da na sauka. Zainab ta ce Umma, ki bari zan ɗau 2,000 sai na sai shaddan kawai, sai na sai shadda ba sai na yi atamfan ba. A'a Zainabu, kowa yana so ya ga ya fito fes, babu wanda zai so a ce an tashi babu nasa, kuma babu wanda zai so a ce an tashi nasa ne koma baya. Ki je ki siyo atamfar da shaddan, Allah zai ba da yadda za mu yi na ɗinkin ma. Ta ce to umma na, na gode. Tana zuwa Islamiyya wajen su malamin da ya kawo kayan ankon yake sayarwa, ta ce ta kawo ummanta ta gani ta yaba. Da daddare Sayyid ya shigo ta nuna masa, ya taya ta murna, ya ciro yadi 2.5 a aljihunsa irin ta anko, ya ce ungo wannan ki haɗa sai ki kai wajen ɗinkin a yi wa Fatima. Zainab ta ce Sayyid, me yasa kake min haka ne? Da kai nake so mu yi saukar nan, har yanzu baka samu ba, ko shaddan ma baka yi ba, amma na maza, amma wai ka je ka yi cuku-cuku ka saya wa Fatima. Fatima ita da bata cikin 'yan sauka. Ya ce ni ba ta kaina nake yi ba, wallahi ko kayan jikina zan iya sawa na je, bare kuma na san hanyar Allah da yawa take, za ki gani Allah yana sane da mu, sai ki ga Allah ya bullo mini da wata hanyar ta bazata ta haka ne.
Ba matsala, mun gode. Ta karɓa ta nuna wa Umma. Umma ta yi godiya, ta yi godiya sosai. Allah sarki. Tare suka tafi suka kai ɗinki ita da Sayyid da Fatima. Mai ɗinkin yana ta washe baki da ganin Zainab. Ga ɗinkuna mun kawo maka, don Allah ka yi mana ɗinkin nan, ɗinki masu sauƙi, saboda yau kwana 4 ya rage saukar mu, ka yi mana kafin lokacin, za mu kawo maka kuɗin mu karɓa. Kada ku damu, insha Allahu za a gama kafin lokacin. Mun gode. Suka wuce suka tafi. Shehu kuma shine telan nasu. Shehu mai ɗinki sai leƙen Zainab yake yana murmushi, yana son Zainab sosai. Tuntuni ya jima yana son Zainab, yana son mata magana. Rashin fiska ne da bai samu ba ya sa ya kasa furta mata kalmar da ta daɗe tana damunsa, wato na santa. Wannan kenan. Muna nan a littafin Uwar Gida, littafi na ɗaya, littafin Hadiza Salisu ta rubuto muku shi. Ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Haka zalika kuma na sadaukar da shi ga Anti Jamila Jamsi tare da fatan Allah shi bata lafiya. A lokacin da Shehu ya tura ɗinkunan da suke gabansa duka, ai take ya ajiye su, ya yanka ɗinkin Zainab da Fatima na shadda. Ya yi musu tsararren sirfani mai kyau, mai tsada. Dogayen riguna na zamani ya yi wadda ya ake yayi zamani ke tafiya da su. Ya yi musu ɗinki mai zafi mai kyau. Sun yi kyau, sun aikatu da sirfani. Washe gari da ƙafarsa ya haɗa rigunan, ya ɗinka mata atamfa da kalar shaddar, ya ɗinka mata komai, ya ɗora a kai har da takalma kala biyu na atamfa da shadda ya ɗora mata a kai. Ya zuba kuɗi 2,000 a cikin ambulance tare da takardar wasiƙa wadda ya sha kwalliya. Take nufi gidansu Zainab da kanshi. Ya tura gidansu ana sallama da ita. Yaro ya fito ya ce, in ji waye? Ka ce in ji Shehu mai ɗinki ne ya kawo mata ɗinkinta. Umma ta ce, Allah sarki, yaron nan. Ka ce ba ta nan, tana islamiyar su, suna shirye-shirye, sai dai idan ta dawo da ta zo ta karɓa. Yaro ya gaya wa Shehu haka. Shehu ya ba wa yaron kayan ya ce, ka kai a ajiye mata, ka ce da daddare zan dawo. Allah sarki. Yaron ya ce ya kai ya dawo, Shehu ya ba shi ₦20. Yaro ya tafi yana murna, Shehu ma ya tafi. Umma bata buɗe ba har sai da Zainab ta dawo, tare suka shigo da Sayyid. Sayyid yana cewa, Umma, ki taya ni murna, ban sa rai da samun anko ba. Ɗazun babana ya kira ni ya bani kayan anko na saukar mu, farar shadda da yadin duk a ɗinke. Umma ta karɓa tana dubawa tana ta murna. Na ji daɗi wallahi Sayyid, na gode sosai, kana raina, mun gode wa Allah. Allah ka sa ka samu yin ankon nan, ina ta addu'a. Ga ɗinkin ki can Zainab, wai in ji Shehu mai ɗinki. Ta dafe ƙirji, Umma, na ga ta kaina, ba ni da kuɗin da zan bashi fa. Me yasa ya kawo ɗinkin nan? Na shiga uku. Umma ta ce, kya ji dalili, tunda dai ya ce zai dawo anjima, ki bashi kayan, idan aka samu kuɗin a kai masa a karɓo, domin ni ma ba na son rigima. Lokacin da ya zo ya zai mana tijara, na ce na yi na yi ya tafi da kayan yaƙi. Sayir ya ce, haba Umma, wallahi Shehu ba zai mana tijara ba, waye bai san shi ba, waye ya ce ya kawo kuma in ma tijaran zai mana, shi ya ga dama ya kawo don kansa. Mu ga ɗinkin. Fatima ta ɗauko ta zazzage su, la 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 la. Kai yaya kaga har da takalma da hijabai? Allah kuwa kaitawa mu gani. Ta kwaso ta kawo masa. Zainab ma ta taso ta matso domin gaskata zancenta. Suna ɗaga ɗinkunan shaddan nan suna yaba kyan ɗinkin. Ƙasan ɗinkunan kuwa shaddar nan nawa da na Fatima ya wuce 3,000. Ta ya za mu biya wannan mutumi? Ni da na ce ya mini ɗinki mai sauƙin kuɗi wadda bai fi 500 ba, ya tashi ya mana wannan ɗinki mai aiki mai tsada haka, ya za mu yi da shi don Allah? Sai ya ce, ni dai na gode da ya buɗe min Fatima ta, ya fito mini da ita da wannan tsalelen ɗinki, gaskiya ba ƙaramin murna zan yi da shi ba.
Zainab ta ce, ka faɗa haka mana, ai lokacin da ya zo ya tsuga mini kuɗi za ka je a jikinka. Ko da ba kai wannan ba kayanmu ba ne, ina ga fa mantawa yayi, kin ga hadda takalma da hijabai fa, ka duba ka gani fa. Fatima ta ce, anti ai kin ga har ma da envelope a ciki. Sayidu ya karɓa mu gani, ya buɗe ya zazzage kuɗi 2000 suka faɗo da takarda. Ya ɗauki takarda ya fara karanta. Fatima ta ce, karanta mu ji mana. Ya ce, kin ji Zainab, kin san dai sai na karanta tunda Fatima ta ce na karanta mu ji. Ta ce, kai ka sani kai da Fatimanka. Ya fara karanta takarda a fili kamar haka. Salamu alaikum Zainab, na daɗe ina son ki, na jima da ƙaunarki a cikin raina. Zainab, ki tallafe ni, ki tallafi rayuwata. Zainab, ki agaza mini, ki ceto ni, ki so ni. Na yi imani ina son ki da aure, sai dai ni talaka ne. Ki yi haƙuri ga ɗinkunan nan na kawo miki, da fatan Allah ya sa su yi miki daidai, kana kuma Allah ya sa su yi miki. Don Allah Zainab, ki taimaka ki yi amfani da hijabai da takalman nan. Ni ma ina so na samu albarkan saukan Alƙur'ani mai girma. Ki taimaka kar ki dawo da su, ki huta lafiya sahibata. Kin ji fa anti, son ki yake yi, don Allah anti ki so shi, yana da kirki, kuma kin ga ya mana ɗinki kyauta. Umma ta ce, wannan dai tunda talaka ne ɗan uwanmu ne, ki kula da shi ko? Sai ya ce, a'a, ai kuwa dole ma za ta so shi, wannan kaso haka. Na san shi, na san Shehu sosai, babu ruwansa, ba shi da abokin faɗa a unguwan nan. Baya shiga harkan kowa, sana'arsa kawai ya sa a gaba. Kuma shi ma karatu yake da kika ganshin nan. Umma ta ce, to Allah ya tabbatar da alkhairi. Zainab ta ce, Umma, kina nufin ki ce har kin amince na kula shi? A'a, Zainaba, ya zan yi? Na amince, talaka ne ɗan uwana, na san ko da nan gaba ba zai wulaƙanta min ke ba. Gashi Sayyid ya yaba da halinsa, mutumin kirki ne. Sayyid ya ce, gaskiya na yaba da halinsa Umma, mutumin kirki ne. Ranan da daddare sai ga Shehu mai ɗinki ya zo. Aka tura wai ana sallama da Zainab, in ji Shehu. Umma ta ce, ka ce tana zuwa. Zainab ta tura baki, Umma ni fa ba fita zan yi ba, gwanda ma ki daure ki je, masoyinka ko ya yake ya fi maƙiyinka ai, ko ma yaya ko. Daure ki je Zainaba ta, yi haƙuri tashi Zainaba ta, kar ki je komai. Ta tashi ta ɗauki hijabi ta sa ta fice. Wannan kenan. Har yanzu dai muna nan a littafin Uwar Gida. Littafi na ɗaya. Littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da sadaukar da sauransu. Yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi, haka zalika kyautarwa ne, sadaukarwa ne ga Anti Jamila Jamsi. Wannan kenan. A ci gaba da labarinmu na littafin Uwar Gida, littafin Hadiza Salisu Sharif. A daidai lokacin da ta fito a ƙofar gida ta same shi, sai da ta risina ta gaishe shi, ya amsa cikin fara'a da sakin fuska da jin daɗi. Ta ce, ban ji daɗin abin da kai ba, saboda ka wahalar da kanka, ka yi mana ɗinki masu tsada ba kaɗan ba, kuma har da sayo takalmi da hijabai, na ɗora maka wahala ya yi yawa. Gaskiya ban ji daɗi ba. A'a, haba Zainab, Zainab, kada ki fara faɗan hakan. Duk abin da kai wa masoyinka baka faɗi ba, ba wani abu ba ne. Zainab, ina so ki sani, na daɗe ina ƙaunar ki a raina, amma rashin fuska da ganin ba kya sauraron kowa ya sa ni ma na hana kaina, na kasa yi miki magana. Na yi haƙuri har lokacin da Allah zai kawo mini mafita. Zainab, ina matuƙar son ki, ina ƙaunar na gana aure ki. Me kika ce min Zainab? Zainab, ki yi magana, ki bani amsa, ina son ki, na ga ba kya son sauraron kowa ne. Ta ce, gaskiya ne, umman mu ce take mana gargaɗin kada mu rinƙa sakin fuskar mu muna kula mazaje, kule-kulen mazaje, saboda wasu mayaudara ne, kada su cutar da mu. Mu kuma talakawa ne, ba mu da komai, babu wadda zai tsaya mana.
Kuma idan ka dubi halin da ƙasarmu take ciki a yanzu, kaga mu a gaskiya talakawa ne. Kada na amince maka gaba ka yaudare ni domin yanayin rayuwa, don na san kai mai hali ne ma, to ba zan taɓa sauraron ka ba, ba zan kula ka ba, don na fi son daidai ni. Saboda gudun wulaƙanci nan gaba, ka san mai kuɗi yadda suke wulaƙanta talaka a yanzu. Ya washe baki, na gode, na gode, na gode wa Allah da ya sa mafarkina zai zama gaske kan irin matan da nake so na aura. Wacce na'urorin ƙwaƙwalwarmu zai zamo ɗaya. Wallahi in kin amince na amince za ki aure ni, zan riƙe ki da gaskiya da amana. Ni ma ɗan uwanki ne maraya, talaka, na rasa mahaifina, mahaifiyata da ita muke tare. Ƙannena biyu duka mata ne. Allah sarki, Allah ya ji ƙan iyayenmu, ya amsa da amin. Sai dai a magana ta gaskiya, ina so in ci gaba da karatu, ina fatan gaba idan dama ta samu ba za ka hana ni ba. Haka zalika ina so in aiki ya samu za mu rinƙa taimakawa kanmu. Ina son burin hakan, ina son taimakawa mahaifiyata. Da fatan ba za ka tauye mini wannan ba in har hakan ya samu. Ya yi murmushi, wallahi na amince miki 100%, domin wannan tunani ne mai kyau. Duk hanya ce da za mu rufa wa kanmu asiri, domin karatu shine gatanmu, matsayinmu na 'ya'yan talakawa. Haka ne, na gode sosai. To yanzu zan tafi, sai jibi zan dawo. To haba dai, ka bari mana sai rana ita yau ranar Alhamis saboda makaranta. To shikenan, babu damuwa. Daga nan suka yi sallama ya tafi. Kwana biyu tsakani ana gobe. Bayan sun yi sallama ya tafi, kwana biyu tsakani ana gobe saukar su da daddare Usman. Wai, da daddare Umma da ƙanwarta wadda ta zo za ta kwana saboda saukar, suna ta haɗa miyar taushe saboda tuwon saukar da za su yi gobe. Ƙanwar Umma da suke kiranta da Nanne, ita ta kawo wa Umma farar shinkafa kwano 3 tare da kabewa da kayan miya, shine aka yo markaɗe aka haɗa miyar a daren. Yara suka yi sallama da kwalaye a kansu, Umma ta amsa musu, suka gaishe ta, wai gashi in ji Shehu mai ɗinki a kawo wa Zainab. Ikon Allah, wannan yaro baya gajiya kenan? To, shi dai baya gajiya da wahala da ɗawainiya. Daga haɗuwa sai wahala, kullum wahala kashi da kashi haka. Nanne ta kwanto kuɗi a ‘yar jaka ta ba wa yaran tukuici, ta ce sannunku, ku ce masa an gode, kun ji ko? Yara suka karɓa suna murna, an gode, an gode, suka tafi. Nanne ta jawo kwalaye katon katon biskin ne guda biyu da lemun kwali katon biyu. Kun ga yaron nan mai zuciya ne, to Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sa abokin zaman su ne, abokin zamanta ne. Amin summa amin. Suka shigo tare da Sayyid. Nanne ta ce Sayyid ga hidima an kawo muku. Ya ce daga ina ne Nanne? In ta ce Shehu mai ɗinki ne ya kawo. Ha, lallai Shehu da gaske yake yi, haka ake so, to Allah ya tabbatar. Da safe Zainab da Fatima sun ɗau kwalliya cikin shaddar su babu doguwar riga, sun yi kyau, ɗinki sai ɗaukan ido yake kamar 'ya'yan wasu masu kuɗi. Kowa idan ya kalle su sai ya waiwaya ya sake duban su saboda haɗuwa da suka yi. Ga Sayyid a gefen su ya sha farar shaddarsa, kayansa, kyansa, haɗuwarsa da kyan ƙwarjininsa su suka ƙara bayyana. Ya ƙara fitowa a cikakken namiji lafiyayye, domin Sayyid akwai shi da kyau. Gashi da tsafta, koyaushe kayansa fes-fes ƙalƙal, a wanke suke, a goge tas-tas. Duk sanda ya samu 'yan kuɗinsa yana hanyar ƙofar Wambai ya sayo kayansa, riguna da wanduna su sha guga, ya feshe su da turare, ya sa abinsa ƙalƙal. Wajen sa sutura ba ka gane babunsa, domin yana 'yan buga-bugar harkokin da zai samu kuɗi idan ya taso daga makaranta. A wajen sauka kuwa, wajen sauka ya cika dam da jama'a, sashin ɗalibai daban, ɓangaren manyan baƙi daban, ɓangaren malamai daban. Abin nasu sun yi shi cikin tsari da burgewa daban-daban. Bayan doguwar addu'a da wani malami ya daɗe yana yi waɗanda aka gayyata, sai aka fara jawabi.
Bayan an yi faɗakarwa da yabo da jinjina daga malaman makaranta saboda himmar da suka bayar da rawar da suka taka wajen koyar da ɗalibai da muhimmancin ilimi. Bayan haka, mai martaba ya yi nasa jawabin tare da bawa makarantar tallafi. Aka kira wasu daga cikin ɗalibai suka rinƙa karanto wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma cikin nutsuwa da zaƙin murya, cikinsu kuwa har da Zainab, wadda zaƙin muryanta da iya karatunta ya sa ta ɗauki hankalin jama'a da dama. Daga nan aka riƙa kiransu ɗaya bayan ɗaya, mai martaba na ba su allunansu na sauka haɗe da kyaututtukansu. Daga nan aka sallami kowa aka watse. ‘Yan uwanta da ƙawayenta suka rinƙa taya ta murna, suka yo gidansu fal da ‘yan uwa da ƙawaye ana murna. Haka Sayid ma dangin babarsa suka yi masa girki, suka yi masa abinci da kek. Sai a nan gidansu Zainab suka shigo, domin Marka matar babarsa ta kulle gida wai ta tafi unguwa. Daga nan ya ɗauko abincin da kek ɗin Zainab ta haɗa da biskin da lemu da Shehu ya kawo mata. Aka sa a leda za su ba wa duk wadda zai tafi. Abinsu a talauce, taronsu ya yi matuƙar kyau, ya yi armashi, ya ƙayatar, ya burge, ya kuma yi tsari. Da haka taro ya tashi lafiya lafiya, kowa yana son barka, ana cewa Allah ya sa taron Allah ce, Allah ya sa a gama lafiya. Yanzu dai sun ji da gabatowar zana jarabawar ƙarshe ta sakandare ɗinsu, wadda take kan gabato musu nan ba da jimawa ba. Za su tinkare ta domin zana jarabawar tasu. Wannan kenan. Idan sun tafi makaranta ba su da lokaci, domin idan in sun tafi tun safe sai 6 na yamma suke dawowa. Fatima ta dawo daga makaranta. Ta dawo daga makarantarta, ganin gidansu a kulle ne yasa ta shiga gidan Alhaji Nura domin ta san ummanta tana can. Tana shiga ta ga umman tana wanke-wanke. Umma ta ce, "Oyoyo Fatima ta, an dawo?" Umma sannu da aiki. Ta zauna tana taya ta, tana mata ɗauraya. Su Hafiza suna kan kekensu suna ta wasa. Suka rinka kiranta, "Fati, Fati zo mu yi wasa zaki, Fati zo mu yi wasa zaki tura mu." Ta ce, "Ku yi wasan ku, Umma nake tayawa aiki. Ni dai sai na taya umma ta aiki." Hafiza ta ce, "Ai wannan aikin manya ne, ki zo mu yi wasan mu na yara mu kuma." Fatima ta ce, "Malamanmu suna gaya mana mu rinƙa taya iyayenmu aiki domin su ma su sa mana albarka a koyaushe, albarkan kuma za ta rinƙa bin mu. Amma idan muna ɓata wa iyayenmu rai suka ce mana Allah zai yi wadai da mu, to idan Allah ya wadai da mu sai mu zamo marasa albarka, komai in ka taɓa zai lalace." Umma cike da jin daɗi da fara'a a ranta fal da farin ciki ta ce, "Allah ya muku albarka Fatima, Allah ya albarkace ku." Ta ce, "Amin amin Umma." Umma ta ce, "To ki je wajen su ku yi wasan ku tunda suna son ku yi wasan." Fatima ta ce to. Ta ɗaure hannunta ta tafi wajen su suna ta murna suna wasa. "Ni za ki fara turawa, ni za ki fara turawa." Umaima ta ce, "A'a, ni za ki fara turawa, ba ni na ce miki ki zo mu yi wasa ba." Fatima ta ce, "To ni ba na son wasa mara ma'ana. Malamanmu suna gaya mana idan mun haɗu mu da yara da yawa ‘yan uwanmu, to mu rinƙa ɗauko littafi muna yin karatu zai fi mana wasa. Don haka, da haka sai wani ya ƙaru da basirar ɗan uwansa daga cikinmu. Kun ga wannan wasan bai yi ba, bai da ma'ana, mu yi wani wasan kawai." Hafiza ta tashi da gudu ta ɗauko jakar makarantarta. "Kin ga irin namu aikin da aka ce idan muka zo gida momin mu ta biya mana. Ga momi na nan, momin namu bata biya mana ba, shine malamin mu yake cewa ba mu da ƙoƙari." Takaici ya cika Samira da suke zaune a falo. Don wani harara da ta ga Nura ya sakar mata, sai kawai ta sunkuyar da kai, domin duk da rashin mutuncinta Nura yana ya dama ta ya shanye saboda zafin ran shi ya wuce tunaninta, kuma har ita da kanta ta san ba na wasa ba ne, kar ta san kar tsakaninta da shi, domin shi mutum ne mai zafi. Fatima ta karɓi littafin Hafiza tana duba ta ce, "Ai wannan na iya aikin, duk an koya mini, yaya Sayir ya koya mini har ya fassara mini su." Hafiza ta ce, "To koya mini kada malam ya dake ni gobe." Girama Wato idan aka ce grammar, ana nufin nahawu. Grammar is the process of putting the right words in the right place in a sentence. Wato a taƙaice grammar, nahawu, wata hanya ce ta sanya kalmomi waɗanda suka dace, kalmomin da suka dace da kuma gurin da suka dace a saka su a cikin jimla. Therefore, in English grammar we learn about the rule we must follow if we want to use the language correctly. A nahawun Turanci, grammar, muna koyon dokokin da ya zama wajibi mu bi su domin idan muna son mu yi amfani da yaren Turanci yadda ya dace. Sentences, wato idan aka ce sentence, jimla. A sentence is a group of words that make complete sentence. Abin da ake nufi da jimla, jimla rukuni ne na wasu kalmomi waɗanda suke ba da cikakkiyar ma'ana. Misali, what is wrong with you? Menene yake damunka? Please go and call the boy. Don Allah je ka kirawo yaron. Audu has buy a watch. Audu ya siyo agogo. Kun ga idan muka yi lura da nazari a waɗannan jimla, abin lura a nan shine kun ga dukkanin waɗannan jimloli guda uku sun ba da cikakkiyar ma'ana, saboda haka sunansu ya zama sentence. Amma da a ce ba su ba da cikakkiyar ma'ana ba, to ba za su taɓa zama jimla ba, wato sentences. Misali, food and water, abinci da ruwa, in the classroom, a cikin aji, at 8 o'clock, da misalin ƙarfe 8. Kun ga waɗannan jimloli uku kuwa, waɗannan kalmomi, abin lura a kansu idan muka yi nazari muka lura, waɗannan guda uku ba su kawo ma'ana ba, ba su bayar da cikakkiyar ma'ana ba, don haka kun ga ba su zama jimla ba, wato sentences. Kun gane abin da ake nufi? Umaima ta ce, wallahi kuwa haka ne, kin iya, kin iya, kin yi ƙoƙari. Haka malaminmu ya koya mana a makaranta. Sajida kuwa ta ce, eh wallahi kina da ƙoƙari sosai. Alhaji Nura ya kalli matarsa ya ce, wannan yarinyar kan yarinyar waye, kuma wa yake biya mata kuɗin makaranta? Haka kuma wace makaranta take yi wadda har tafi ‘ya'yana ƙoƙari, wadda nake kashewa maƙudan kuɗi a karatunsu? Ta ce, to tun yaushe nake gaya maka ka ɗauko wadda zai rinƙa musu lesson kaƙi? Wato kai sarkin son kuɗi, kana ƙyashin abin da za ka bayar. Ni kuwa ka ganin nan ba ni da lokacin da zan tsaya na zauna koya musu wani abu, ba ni da lokacin ɓatawa, bare har in samu lokacin koya musu karatu. Suna damuna da hayaniya. Ita yarinyar nan da ka gani ta iya, uwa ta ce take koya mata, ‘yar uwarta ce take koya mata. Ni kuma ban ga alamun boko a jikin uwar tata ba. Wannan yaro ne Sayyid da yake kamar ɗan gidansu. Da ba dan kada na ɗauke shi ya rinƙa koya wa yaran lesson ba, kai ne ka ƙi, amma da ka ɗauke shi, abin da zan rinƙa biyansa, ya ga yana samun kuɗi, ya zo yana ganin kamar shi ma daidai yake da ni, daidai nake da shi, ai da sai in ɗauke shi. Samira ta ce, ƙyale shi, kada ma ka ɗauke shi, gara ka samo wani can daban a wani wajen wadda ba mu san shi ba. Idan ya ɗauki kuɗin ba mu san ba mu ne zai yi wa wani abu ba. Yaran sun fiye girman kai. Kaga wannan yarinya 'yar ƙanƙanuwa Fatiman nan tare da 'yar uwanta mai suna Zainab, ba su fa shigowa gidan nan ko kaɗan. Ko ta da sai dai ta aiko wa uwarta ta bata makulli. Kuma yaron nan sau nawa idan za ni unguwa ina ganin sa bai taɓa ce min a da lafiya ba ko sannu, bare ya nuna ko ya san ni. Sai ka ga yana wani ɗauke kai kamar ya ga wata dodanniya. Ita ma wannan yarinya Fati da kake ganin ta nan ta iya baƙin baƙin hali ta ɗauko kamar me, domin duk inda ka kai da yinka wannan yarinya ko abu ta gani kana ce sai dai ta ɗauke kai kamar bata ganka ba. Kai ko su Hafiza ne idan suka bata abu bata karɓa. Ita ba kowan kowa ba da ka ganta nan.
Amma sai ɗaukan kai da nuna su ɗin sun fi ƙarfin komai a gun wani. Amma dai ai ba su ce sun fi ƙarfi a gun Allah ba. Alhaji Nura ya ce, Allah ko? Kina ganin akwai matsala ne mu sallame ta? Kin san fa shi tsiyar talaka bai iya samun waje ba. Ta ce, a'a, mu jira dai zuwa wancan mai aikin namu ta dawo. Tunda na ga umman ɗin ta iya aiki kuma tana ƙoƙari wajen wanke-wanke da wanki. Kana kuma tana da tsafta, komai kalkal take mana aiki yadda ya kamata. Amma fa duk da haka idan muka ga sun fara fantamawa da kuɗin aiki za mu dakatar da ita. Ta ce to shi kenan, su Hafiza kuma zan ɗauko mai musu leson ɗin. Dan ba zan bari ‘yar talakawa talaka fitik ta zo tafi ‘ya'yana ilimi da ƙoƙari ba. Yauwa, ashe kai ma ka gane abin da za a yi kenan. Wannan kenan. Har yanzu daga littafin Uwar Gida. Littafi na ɗaya. Littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi. Saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Wannan kenan. Haka kuma a nan nake son in ɗan huta a littafin Uwar Gida, littafi na ɗaya. Sai mun haɗu a littafi na biyu domin jin yadda za ta kasance. Kada ku manta da sunan labarin namu, Uwar Gida. Har yanzu dai ba mu je ga matakin da za mu fahimci menene sunan labarin ya kunsa ba. Domin kun ji farko kenan. An ce uwar gida ran gida. Haka zalika labarin namu yanzu ya fara. Zan ce a jure, a yi haƙuri, mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance a littafin Uwar Gida, littafi na biyu wadda tare suke da na ɗaya. Tare suka fito muku, ku nema kawai ku sha labari. A nan na kawo ƙarshen na ɗaya, na biyun ma kuma ya zo gare ku. Amma kafin nan zan ɗan yi amfani da wannan dama na ɗan isar da saƙon gaisuwa ta ga Barista Rahama Raƙiba Nanna. Ina miki fatan alkhairi akan Allah ya bada sa'a akan karatunki. A yi a sa'a. Gefe guda kuwa ba zan manta da ke ba Ruƙayyat a Harat Cucu Baby. Saƙon gaisuwanki na daban ne. Ina yi miki fatan alkhairi. Gefe guda kuwa ba zan manta da ke ba uwar gida kuma amarya a gidan Faruk, wato Nana Aisha Nura Marafa Daura. Haka zalika ban manta da ke ba Jamila Nura Marafa Daura jihar Katsina bayan Motel. Allah sarki. So alherin Allah ya kai miki ya barki da yalonki. Lokacin biki mu zo mu raka shi. Cikin gaisuwan ko ba zan manta da ke ba Fatima Tima, wato Fati, alherin Allah ya kai miki. Godiya ta musamman a gare ku, na zan manta da ku ba Sadiya Rimi, Halima Lawan Dayi tare da Alhaji Rabi'u Gumel tare da Muhammad Kaka wadda ke Maiduguri da duk jama'ar Maiduguri, saƙon gaisuwa da fatan alkhairi gare ku. Ke ma ba zan manta da ke ba Habiba Ismail Kaduna. Ba zan manta da ke ba Zahara 'yar mutan Mubi da duk jama'ar garin Mubi. Saƙon gaisuwa da fatan alkhairi ciki kuwa ina gaida ƙanwata ta kaina Sa'adatu sa'ar mata, ban manta da ke ba Balaraba da duk mutan Mubi tare da Nana Safiya. Haka zalika ke ma Habiba Bala Sokoto tare da Habiba gidan dare, saƙon gaisuwan naku na daban ne. Hanifa ‘yar mutan Katsina, ke ma saƙon gaisuwanki na daban ne. Na daban ne. Aisha Sani Gusau, na gaishe ki. Zainab ‘yar mutan Kwantagora, saƙon gaisuwanki na daban ne. Maman Ihsan ‘yar mutan Bauchi tare da kai Muhammad da Sadiya mutan Jigawa. Saƙon gaisuwan naku na daban ne. Gefe guda kuwa in na dawo Adamawa, ina yi muku fatan alkhairi.
Aisha 'yar mutan Tsafe, idan na shigo garin Jos kuwa ba zan manta da ku ba mutan Plateau Jos. Alherin Allah ya kai muku. Cikin gaisuwan kuwa naki na daban ne. Anti Rukayyat Ibrahim ga wata fatan alkhairi, alherin Allah ya kai wa maman jariri. Haka zalika gefe guda kuwa ba zan manta da Ahmad Hassan Nigerian Army sosai, gaisuwa nake, na gode sosai. Haka zalika ba zan manta da ke ba Aisha 'yar mutan Maiduguri, ke ma Husna Ahmad Hadeja na gaishe ki. A jihar Zamfara kuwa ba zan manta da ke ba Hajiya Maryama. Haka zalika ba zan manta da ke ba Fatima Shuwa Arab, saƙon gaisuwanki na daban ne. Binta Ibrahim Sani 'yar mutan Taura, maman Ahmad, ke ma na gaishe ki. A gefe guda kuwa mutan Yobe Damaturu ba zan manta da ku ba, ciki kuwa ba zan manta da Hajiya Hauwa'u ba, maman Aliyu. Hajiya Halima Jalingo 'yar mutan Taraba, ke ma saƙon gaisuwanki na daban ne. Allah sarki, aka ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Waɗannan lissafin da yawa, sai dai ku yi min uzuri. Abin zai matuƙar wuya na ce zan iya lissafo ku. Sunayenku ba zai ƙididdigu a bakina ba, ba zan iya lissafowa ba. Ko da sunan jihohi jihohin Najeriya kaɗai aka ce na lissafo garuruwa, abin da yawa yake. Amma ku yi haƙuri ku yi min uzuri. Dole wasu za su ce ban sa su ba. To ku yi haƙuri. Na gode da kulawarku gare ni. Na gode da son da kuke min. Ni ma ina son ku kamar yadda kuke son labarai na. Haka zalika saƙon gaisuwa da fatan alkhairi ga dukkanin ɗaukacin jama'ar da suke cikin ƙasa ta Najeriya. Ina yi muku fatan alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu son kawo mana fitina ko tada fitina a ƙasarmu, Allah ka yi mana maganin su. Albarkan nabiyar rahamati sallallahu alaihi wasallam. Allah ka fi mu sanin su, Allah ka yi mana maganin su. Duk ina yi muku fatan alkhairi. Haka zalika kuma ɗan Hamza ke cewa ku kasance da ni domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa da dai sauransu. Babu abin da ma bai ƙunsa ba game da yanayin rayuwa. Don haka sai dai in ce Allah ya bar zumunci. A ci gaba da sauraro. Zan huta a nan, sai mun haɗu a littafi na biyu, littafin Uwar Gida, wanda tare suke da na ɗayan, tare suka fito muku. Ku nema ku sha labari. Haka kuma kafin na rufe zan ɗan yi tsokaci ko kuma tunatarwa a gare ku ‘yan uwa mata akan abin da kullum nake magana. Da Allah ku yi wannan. Ba don ni ba, don soyayyarku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A duk lokacin da kike sauraron littafi, don Allah lokuta uku kada ki yi wasa da su. Domin wani daman yana zuwa maka sau ɗaya ne a rayuwa, in ya wuce ya wuce. Lokacin ibadanki, sallah ita ce abu na farko da za a fara yi ma bawa hisabi a kai. Kada jin Nobel ya sa ki kasa tashi ki wannan, ba zan ji daɗi ba. Lokacin da mai gidanki yake tare da ke, ki ba shi muhimmanci fiye da Nobel. Ki kashe ki saurare shi, ki ba shi lokacinki. Ke kanki nashi ne. Haka zalika lokacin girkinki. Dan Allah, kar a ɗora abinci a wuta a kama har a shagala ba tare da an kula ba har ya ƙone. Yin hakan zai zama almubazzaranci, almubazzaranci kuma bai da kyau. Ki kula, Haka zalika lokacin da kike da baƙi, dan Allah ki saurare su nan ma, domin baƙonka annabinka. Ku yi min wannan, ku kula da waɗannan abubuwa don Allah. A yi abin da ya kamata domin mu gudu tare, mu tsira tare. Ba na fata a dalilin wannan ki samu matsala da mijinki ko ‘'yan uwanki ko baƙinki ko kuma mahaliccinki. Dan Allah mu kula. Ba zan ji daɗi ba in har kuka ci gaba da aikata wannan lamarin. Ba zai mini ba. Na gode.